Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Mariyatul Qibtiyya.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah. Ya Mariyatul Qibtiyya, ina so wato ainihin ki buɗe kunnuwanki, ki saurari wato ainihin bayanai da zan kwarara miki su. Ki tura su cikin ƙwaƙwalwarki, ki tace zuciyarki ta karɓa. Wato ainihin domin a sami canji.
To, da kuma sai aka ce maka kunnuwa na a rufe suke ko?
Abin da nake so ki fahimta, ban ɗauki wato ainihin Angela daga gidan nan saboda tsoro ko a gudun wata barazana ba, bal na ɗauke ta ne saboda a sami tsaro ba don tsoro ba, don in sami ɗumanina na zaunar da ke na kwarara miki bayanai ki fahimce ni sosai, don wato ainihin ina da buƙatar al'amura sosai tu. Shi sa wato ainihin na zabure ta zuwa gidan Shehu Tumazi kafin al'amura su daidaita mu fahimci juna da ni da ke.
Ai dama na sani ba sai ka faɗa ba, kuma yacce ka ɗauke ta a cikin gidan nan, don haka ba za ta taɓa dawowa a cikin gidan nan ba. Don ni ba zan zauna da irin wannan wacce ba ta da addini ba. Don ina addini, duk mutumin da ba shi da addinin musulunci to ba shi da addini.
A Ƙibɗiya, wannan kalma ta munana. Na sani Allah subhanahu wataala ya ce inna dina inda lahi al-islam, bi ma'ana a gurin Allah subhanahu wataala addini shine addinin musulunci, amma fa ba hakan yana nufin wato ainihin ka durarwa wanda ba musulmi ba ka riƙa ce masa ba shi da addini. Addinin musulunci ya koyar da mu cewa kada fa ku zagi ababen bautarsu, saboda za su iya zagin naku. In an zagi namu na gaskiya za mu ji babu daɗi. Mu da muke da buƙata a mu'amalance su da kyakkyawar ɗabi'a da addini na musulunci ya koyar, saboda su samu su ma su shigo. Wata rana sai ki ga wuf mun karɓe ta, ta shigo cikin mu ta zama musulma. Amma wannan al'amari da kike mata, ai sai ki zabura ta tafi ce daga ciki.
Wai ka ji wani suna, wai Angela, ko kunyan kiran sunanta ma ba ka ji. Kana ustaz, wai ka tashi ka je ka auro wacce ba ta sallah. Ba ma bata damu da sallan ba, ba ta yi ne ma.
Me baki tabbacin haka? Ta yaya zaki wato ainihin yanke wa mutum hukunci ki ce masa ba zai karɓi shahada ba? Wannan ba tarbiyya bace ta addinin musulunci, kuma bai dace a matsayin ki na wato ainihin malama da kika yi karatu na addini a ce kina kan wannan aqida ba. Ya kamata ki sauka daga kanta.
Wai kai tsaya, ko tsoron zama kusa da ita ma baka ji? Kai ka kalle ta fa, wani abu fari ai jaja wurma zan ce. Irin waɗannan su suke zuwa suke canza wa kansu halittar da Allah ya yi musu, dole sai sun yi haske, su je suna ta shafe-shafe suna ta mulke-mulke.
A gaskiya Mariyatul Qibtiyya, kin fara wato ainihin shallake iyaka. Wannan kuskure ne matsulaɗan. Ya za ki riƙa wato ainihin bayanin mutum kuma baya nan? Ba da haza ya kamata ki fahimta ita Angela fara ce ƙwal tuntuni, fara ce duka gabaki ɗaya.
Ni kuma kaga baka ce, na ce ustaz ni baka ce.
A'a, wa ya san ke me kike wato ainihin mulmulkawa, kike murmurzawa a jikinki tun kafin na auro ki? Haka zalika idan na fita na bar gidan nan, na san da me da me kike wato ainihin mutsukawa ki burburshina a jikinki har na ganki haka. Ganinki aka yi? Wannan wato ainihin tsari ne na kwalliya. Kuma Angela fara ce, na gaya miki haka.
Gaskiya ne, to wallahi ba zan zauna da ita a cikin gidan nan ba. Don ni ba zan zauna da wanda bai damu da sallah ba, kai ba ma damuwan da sallan ba ne ba ma ba ta yi ba, sallan ne ma ba ta yi.
Gaskiya ce in ta zo a faɗe ta akan kowane ne, saboda haka ki daina wato ainihin aibata ta da sufatata ko kuwa wato ainihin sunanta. Sunanta Angela haka aka saka mata. In ka ga dama suna ne, in ka ga dama ka sa wa ɗanka sunan bushiya, haka ka ga dama. In ka ga dama ‘yarka mace ka sa mata goruba, kai ka so haka ko ba haka ba? Wani barbushe ya saka, wani tsimburbura, suna ne. Abinda muke da buƙata, abin da muke da buƙata nan gaba sai ta tashi daga Angela sai ta koma Amina.
Amina dai a nan gidan.
Imana.
To ba dai nan ba. Idan ma akwai masu, na san akwai masu musulunta, amma dai a nan gurin dai ban ga alama ba.
Ina so ki fahimce ni Mariyatul Qibtiyya. Na'am, ina zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya Shehu Tumazi. Na'am. To insha Allah.
Aka gama da kai da Shehu Tumazi.
Gani nan zuwa insha Allah. Na'am. A bani daƙiƙa ƙalilan.
Assalamu alaikum. Kin ci sa'a, Shehu ya kira ni. Ba don haka ba zan ci gaba da tumurmusa ki da hujjoji har sai kin fahimta, amma zan fita.
Ai ko yacce za ka fita, haka ita ma yacce ta fita ba za ta dawo ba. Don ba zan iya zama a cikin gidan nan ba. Kai kwata-kwata ma wato kai ba ka ma son laifin matarka, ba ma matarka ba, wannan matar zan ce.
Ina fa gaya miki gaskiya fa, a kiyaye harshe. A bar wannan batu fa, a jira ni. Assalamu alaikum.
Ina maka magana wato har kana ci a ta zama Amina. To wallahi tallahi duk yacce za a yi, duk inda zan shiga in fita sai na fitar da ita a cikin gidan nan ba. Ba zai yi ba mata ta zo ta ringa ta hana ni sake da mijina, tana shiga min hanci a dukunkune ni da mijina. Ta sanya aka yi na same shi irin samun irin wannan mazajen ai da wahala. Duk abin da nake ina sane nake maka, kuma wallahi tallahi ba Amina ba dai ko ta je ta ringa zamowa aminanta a can ba a nan ba, ni kaɗai ma gayya ce na isa. Baka san ni ba ustaz, kawai gani na kake.
Amin alaikum salam.
Masha Allah. Masha Allah. Hajiya ta.
Na'am.
Gida mai
Allah.
Alhamdulillah. Ai haka nake so na ga gida. Ko ina tas tas ni fa gida ya mun.
Ba irin naku ba tangame me naku da 'yan kasuwa.
Ai ni wallahi gida ya mun. Gidan duniya ne ba na kiyama ba. Ba matsala. Komai yayi a gidan nan, karki ji komai. Ai zan zauna. Ba fa zama kake kai ma ba, dan kasuwancin kake dan juyawa, ba ki da matsala. Hajiya nan din kuma ina ne ga kuma wasu wuraren haka.
Ainihin falon ne akwai ɗakuna guda biyu a ciki. Sai kuma can da ke gani to shi ɗaki ku da Allah kawo haka baƙi. To sai kicin ɗin. Ga tsakar gida nan dai kuma na rijiya ne a nan wajen.
Masha Allah. A'a, alhamdulillah guri yayi kyau fa. Gidan duniya dai. Ai nan ya ishe ka. To ni ko ina za a saka ni?
A'a, ai ko ga ɗaki baki da matsala. Ko ina ki so ki kwanciyar ki. A'a, za ki zama da mu? Ba mu da ƙarfi fa.
Ai ba ki da matsala da ni. Gidan duniya dai ba na kiyama ba ne gidan nan ya mun. Zan zauna.
Shi kenan. Wallahi da ma ba na son zama nan ni kaɗai da nake yi. Zama ina damuna. Kin san tana Ummi muna tare da ita? To, saboda shi ustaz in ya shigo zai mata ɗan faɗa, kin san an yanzu ba sa son faɗa. Saboda kin san ɗan samarin wannan yazo shi bai da wannan ba. Kin san ustaz ne. To da ne mata wannan faɗan kawai har ne ba sai kamar an takura mata ba. Sai ta tare shirginta ina ta ina ta sai ta koma can garinmu. Sai ni kaɗai. Wallahi zaman nan ba na jin daɗin sa ni kaɗai. An da kika ma na ji daɗi ma ni.
Alhamdulillah. To, kai gaskiya ƴaƴan yanzu sai dai Allah ya masa albarka. Haka kuma aka yi da ita. To, Hajiya, to shi kuma ɗan naki tare kuke a nan ne?
Ai kin san ustaz baya zama, ina can gidansa shi iyalinsa. Duk safiyar duniya kin san ɗan albarka ne. Zai zo i gaishe ni, i kamun kayan karin kumallo da kayayyakin cefane na da abin da ya zan abin nan. Sai kin san ɗan albarka ne yara ba abin da ya nani ma rasa a gurinsa. To sai ya tafi. Ba zai ƙara dawowa ba sai wata safiyar. To kin gani zama kana zaune kai kaɗai shiru ga girma. In ta lissafi lissafi. Ni yanzu kika dama ni ani shadda ni.
Masha Allah. To kin ga sai mu yi zaman mu. Ni ma ɗan lokaci ya ɗan kusa in tafi wurin sabgogin duniya ta. Tunda harka kake kai ma kana ɗan nema. Kai, ai ko za mu zauna. Ai kawai shikenan tunda kin same ni Hajiya.
Bari mu shiga cikin ki gani mana.
Mu shiga Hajiya ta.
Kai Allah ne ya sauwaƙe. Kullum ne wani masu zuwa matsaloli. Wallahi, a'a. Kullum da sai an kaga da na gigi cewa na zo ne mu kula shi ne. Muna ba
Ai ka bani mamaki. Wallahi Allah ka bani mamaki. Ai Angela ce wannan yar gidan Christopher. Ah, ai na san ta tuntuni.
Bi ma'ana Shehu Tumazi, ka san Angela kenan?
Na san ta sosai ma kuwa. Ai wannan yarinya ba ta jin magana. Yanzu nan ne za ta tunzura ka, za ta tunzura al'umma a cikin unguwa gaba ɗaya.
Ai ni ban sani ba. Wato ainihin wannan dalili ya sa fa na zaburo ta na kawo ta gidanka saboda Shehu Tumazi ka wato ainihin zaburar da ita, ka fahimtar da ita wasu wato ainihin al'amura da suke na romo a cikin wato ainihin addinin musulunci, saboda kada in bari ita wato ainihin yar uwa kibdiya ta bata matsala ta cutar da ita. Shi sa na ce wato ainihin ta wannan gidan ko na sami sassauci.
Lala, bari na gaya maka, ai wannan yarinyar za ta kare kanta.
Ba ta jin magana, ina kibdiya sai dai ta sha jinin jikinta wallahi.
Wato ainihin idan na fahimce ka kenan tana mini lumbu-lumbu.
Wutar ƙaiƙayi.
Bata bayyana da wato ainihin halayenta na haƙiƙa ba.
Saboda haka ba sai dai na gaya maka za ka shiga wato ainihin cikin tunzura. Za su mai da kai wato ainihin alshek abin nan alkuratandi bin kuratandu.
Bi ma'ana a takure ni.
A takure ka a ciki kamar cikin kuratandu. Shi ne shi ke shekara a cikin kuratandu. Idan abin duniya ya ɓata masa rai sai ya shige cikin kuratandu a kulle a rufe shi. Ya talazumi kawai yana subhanallah. Alkuratandi.
Allahu akbar kabira.
Na'am.
Wato Maulana Shehu Dadushu yayi gaskiya.
Allahu akbar. Ai shehin nan mutanen kirki ne wa'annan.
Allahu akbar.
Mutanen kirki ne. Kaga su daga zara, sidi daga zara bin alkuki, altumbukuti. Allahu akbar, mutumin birnin Tumbuktu. Ai kaga irin wa'annan shehin nan daga sun ga musiba sai su je su kulle kansu, sai su ta istighfari suna la haula wala quwwata illa billah.
Abin da ya kamata wato ainihin ne yanzu.
Na'am.
Zan lallaba ita wato ainihin yar uwa Angela.
Na'am.
Wato ainihin ta ɓoye halayenta don kada ta fincike ta tunzura ta bayyana su gida wato ainihin ya hargitse a sami mishkila.
Wannan haka ne, to in ka yaka ka farga fa faraga qalbaka.
Na'am.
Wa ma fiha. Abin da zaka yi kenan.
Ya Shehu Tumazi, a taya ni du'ai Allah ya taƙaita min wannan matsala da ta fara da wato ainihin ta fara fuskanta ta a cikin gida.
Sai dai kai ta shan tabara. Abin da zaka ringa yi kenan. Ana rubuta ma yasin kana sha.
Insha Allah.
Yanzu nan zaka gagare su. Duk wani kafiri za ka gagare shi ina gaya maka.
Insha Allah.
Amma wannan ahli kitabin ta ƙarya ce ai. A halin rigima ka je ka auro.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka mini mafita. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ya haka? Kina ta kunkumbura. Na yi sallama a baya kin saba idan kika zo wato ainihin na miki sallama in nace assalamu alaiki sai ki ce da ni wa alaika salamu wa rahmatullah. Idan nace da ke assalamu alaikum wa rahmatullah sai ki ce da ni wa alaika salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ku nace da ke assalamu alaiki wa rahmatullahi wa barakatuh ya kamata a ce wato ainihin ki amsa mini haka, amma sai na jikin mini gum, bi ma'ana amsawar ma kika yi ta ƴar ƙanƙani.
Wai yanzu Ustaz.
Me ke faruwa yanzu tsakanin da Allah? Kina ta kunkumbura, kina ta kufula, ke ba wato ainihin kumurci ba, ke ba saniya ba, me ya faru haka?
A'a to ka ce min saniya ma, Ustaz ka ce min saniyar mana. Wato ina ta kumbura kamar an min wani abu. Yanzu dan Allah dan Annabi Ustaz ka ji tsoron Allah da na ce maka kar ka sake ka dawo da wannan kafirar kabilan sai da ka dawo da ita?
Uwa ta ce ke da wato ainihin zaki mini umarni na in dawo da mata ko ko in bar ta a wani wuri? Ce nake gidana ne. Ta yaya wato ainihin zan riƙa jiran umarninki? Wato ni da aure ke da mini saki kenan. Ashe da kin ga dama in kika sake ta sai ki mata saki ɗaya ko biyu ko uku.
Idan auren kake so ba ga nan matan duniya da yawa ba, me yasa baka je ka nema ka aure su ba? Sai kabila, sai kabila zaka je ka ɗauko mana?
Kabila?
An faɗa mata kabila, kabilan ce mana, idan ba kabilan ba mecece?
Ita Angela kabila. Kabila ce. To yana mamaki dan Angela ta zama kabila, ke ma kabila ce.
Ni? Ustaz ni ce kabila? Ni za ka faɗa wa kabila? Akan wace kabila za ka ce min kabila? Wallahi, wallahi ba zan taɓa yadda ba, ni ce kabila?
Daga dukkan alamu Kibdi yana da matsala. Ya ba za ce miki kabila ba? Na ga Bahaushe kabila ne, Inyamiri kabila ne, akwai kabilar Yarbawa, ka kwatakwali ma kabila ne. Da haka dole a ce miki kabila, ko da wato ainihin zan yi ƙasa-ƙasa da muryata. Eh? An ce miki kabila. Ke kibiya kabila. Ha? Bi ma'ana Kin garkame ƙofa. To ko me za ki ce? Ƙabila ce ke. Sai na ƙara faɗa, iya ƙabila. Assalamu alaikum, a jira ni. Ya Shehu Tumazi.
Na'am.
Haɗin nan fa babu daɗi.
To, ai na gaya maka yadda ka dama haka za ka sha. Ni ba zan sha ba, ba ruwana.
A'a, ya Shehu, kai fa ka bani shawara. Ka ce fa ne wannan aure, kuma an sami mishkila. Ka ce babu ruwanka.
To da na baka shawara ai ba haka na ce kai ba. Ka gane ita Kibdiya ni dai na san halinta. Yarinya ce mai hadda a makaranta, idan aka zo aka yi karatu za ta haddace ta ɗauki. To amma a ainihin kishi shine ban san tana da wannan zafin kishi haka ba. Amma kuma ka san ai kishi kumallon mata ne.
To amma na ga dai ko da wato ainihin tsatsonta ba Hausa ba ne. Ya kamata a ce wato ainihin Kibdiya tana da masaniya abin da ake nufi ƙabila, ko ba haka ba?
Na'am.
Ƙabila.
Na'am.
Waye bai sani ake nufi da ƙabila ba?
Kowa ya riga ya sani ai.
Amma na ce wato ainihin ke ƙabila ce, ta firgice mini, tana mini kuka, wai ita ba ƙabila ba ce.
To wai ai abin da take nufi ka maida ta bare.
Ha?
Ka fahimta ai. Ba ta cikin dangi, ba ta cikin wato ainihin yarenka. Shine abin da ya tunzura ta kenan. Kaga irin wannan bala'i da ake, wallahi tallahi sai ya tuna mini wato ainihin ziyara ta da na kai birnin Timbuktu.
Na'am.
Na mun tafi da ayari akan wata yarinya, wata matar shehi.
Na'am.
Sidi Daga Zara, wato ainihin na gaya Ibn Alkuki ba.
Ibn Alkuki.
Aka ce wai na je na musu sasanci a can.
Allahu akbar.
Wai ita wai abin nan ga ta nan da suna yarinyar nan maraji. Mariya Malayan Sarifu. Hasiya Malayan Sarifu ita.
Na'am. Na'am.
Hasiya Malayan Sarifu ita wai ba ta sarrafuwa ita.
Na'am. Gaba ɗaya.
Eh, ba ta jin magana.
Ba ta ji.
Ina zuwa malam aka tarbe ni, an san ga mai sasantawa ya zo.
Allahu akbar kabir.
Ana ya Shehu Tumazi, ya Shehu Tumazi.
Na'am.
Hadaran nan an haɗu sai ga Sidi Daga Zara ya fito.
Allahu akbar.
Ce shi ne ya zo, aka ce shi ne.
Ibn Alkuki.
Ana Sidi Daga Zara Alkuki, Sidi Daga Zara Alkuki, Sidi Daga Zara Alkuki.
Allahu akbar. Daga zara Alkuki. Sidi daga zara Alkuki.
Allahu akbar.
Allahu akbar kabira. A'a, Allahu akbar.
A'a, kar ka sani kuka fa.
Ka tuna mini shi. Allahu akbar kabira.
A'a.
Ka tuna mini tafiyar mu. Ka tuna mini tafiyar mu Habasha.
Yo Allah. Na'am.
Ai duka da su aka je ai.
Da su aka je.
Hadaran nan ta cika.
Ta cika malam na gaya maka.
Allahu akbar kabira. Allah ka maimaita mana irin wannan al'amari.
Wallahi tallahi. Amin malam. Amin kai. Tafiya mai daɗi.
An haɗu da shehunnai.
Shehinai da yawa ga sunan malam.
Ɗuma-ɗuman shehunnai.
Hadda Shehu Buski Almuwasu Yusuf.
Almuwaswisu.
Allahu akbar.
Ga Shehu Attalili Attagazuti.
Wayyo Allah na.
A'a.
Sai su wato ainihin Maulana Kabutu.
Allahu akbar kabira. Kabutu yana gurin shi ma.
Eh, yana wurin shi ma. Ka gane da ɗalibu tahrik.
Allahu akbar kabira. A'a. Ga Bu'idata Albarbari.
Wayyo Allahu akbar.
Shi ma yana nan.
Akai, Allah kar ka sani fashe da kuka.
Ya Shehu, ya Shehu.
Kar ka sani fashe da kuka.
Babu komai.
Allahu akbar.
Ka sanya mini zuciyata, amma kafin na baro gida ina cikin damuwa. Amma bi iznillah za mu koma, za a ga abin da hali yayi.
Za a koma insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Eh, insha Allah za a ci gaba da ƙoƙari. Allah ka datar da mu. Shehu bari in koma, amma zan dawo fa.
To aka dawo ai.
Eh, zan dawo, ko me na gani zan dawo. Za mu ƙara wato ainihin tattaunawa.
Eh, to shine duk wani su'ali da ka gani ka zo ka same ni.
Babu damuwa insha Allah.
Eh, insha Allah za a warware.
Insha Allah.
Za a warware.
Allah ka sa mu dace.
To masha Allah.
Sai na dawo ya Shehu. Masha Allah. Assalamu alaikum.
Bi salam.
Chioma, how far now? How you dey? I dey fine. To ai ku ne ai. A tunanin ku kuna tunanin irin Hausawa, all these Muslim people ba sa riƙe aure ko ba za a iya zauna da su a zauna a ji daɗi ba. Ah, me a Ustaz. Ah, Ustaz yana taking care of ni fa. Ustaz dey take care of me well well. Ah, no wahala. I go soon invite you people. Ah, insha Allah za ku zo. Zan gayyace ku. It's okay. Za mu sa date. Ah, ah.
Ke? Ya za ki zo ki zauna min a falo? Kina ta cika min kunne tun daga cikin ɗaki. Ina bacci ma kin tashe ni daga bacci, kin hana ni bacci na, kina ta cika min falo da surutu.
Chioma, I'll call you back.
Ya za a yi ki zo ki zauna min a falo kina ta cika min gida da surutu? Sannan ma waya ma kike yi, Kina gayyatan wasu ƴan uwanki kabilu wato su zo cikin gidan nan. Wallahi ba a cikin gidan nan ba, ba a gidana ba ka.
Look, kin gani? Ba na son magana because Ustaz ya gaya min akan cewa komai ya wuce. Kuma kin gani? Dan darajar Ustaz nake daga miki kafa a cikin gidan nan. Ba na so in bata Ustaz rai. Kuma ba na son wani abin da zai haɗa ni da ke a cikin gidan nan. Da kike mun maganan gayyata, an so? Ba zan gayyato su ba, ke ba kya gayyatar naki?
Yo dan na shigo da nawa, na ga nawa ƴan uwana ne, kuma ƴan uwana ba kabilu ba ne ba, sun san me suke yi.
Yes, na ji. Ba kabilu ba ne naki da suke zuwa, ni nawa kabilu ne kuma I have right in gayyato su.
To bari ki ji, wannan gidan ba gidanki ba ne ba, idan za ki je ki nemi gidanki, ki je ki nemi gidanki, amma gida gidana ne, miji kuma mijina ne, wato a rasa miji a waje, bari a malkale wa mijina, a makale masa a ce sai shi ko, to wallahi baki isa ba a gidan nan, ke ma baki samu gurin zama ba da har za ki gayyato wasu kabilun, ba su isa su zo gidan nan ba.
See, look, ina ɗaga miki kafa ba wai tsoron ki nake ji ba. As you dey see me so, this my hair dey kolo.
Kai ki zage ni.
I dey kolo like wetin.
Ni kike zaki?
Yes, an zage
Zaki na kike, ki daina min wannan yaren naku, wannan gwalantun naku ki daina yi min shi.
Shiga taitayinki. I'm not your mate. Wallahi ina daga miki kafa ba don komai ba saboda darajar wanda ya kawo ni cikin gidan nan. Ba na so ne ina yin wani abun da bata mishi rai. Kin gane ai. Do you understand? So take your time. I dey kolo.
Ni ta kolo? Yes. Kare kenan?
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na.
Inna lillahi wa inna ilaihi subhanallahi lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci haƙuri.
Haba Alai Musa, lafiya? Kai kiwa ka jijjibge makwacinka, ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shagona suna sayayya, amma gudun da suke zuwa.
A'a, Alhaji.
Ku banda in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a Alhaji Musa. Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya, gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa ga wasu kamar sauƙi nake sayar da kaya kwashe-kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ma ba sai riƙa zuwa ina saro a can ba.
Eh kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Companies.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Asiya Group Company na alfarma.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar dan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya, Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin sarin kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa wato Alhaji Sani Isa wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854
ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group kamfani na.
Ƙarya kake yi munafiki.
Kar ka ƙara faɗan wata maganar banza akan yayana.
By Ɗandumba Multimedia Company.
Mutane unguwar sun sani da alaƙa da mata.
Yallaɓai wallahi sharri aka yi masa.
Ta yaya za a yi ka ce wai mutum ya yi fyaɗe har su 18?
Wannan fa ba ƙaramin mai laifi ba ne.
Amma kin san ko ni waye?
Ba na buƙatar sai na san ko kai waye.
Dama an ce in baka da sani ka nemi masana.
Idan kika bani haɗin kai, ina so mai zama na dindindin da ke.
Baka da wannan arzikin da zaka iya samun abin da kake so daga gare ni.
Allah kai da ga harawa ko bai ci bai birgima.
Ko so ke zama irin iyayen nan na banza.
Samarwa zuciya abin da take so shine kawai kwanciyar hankali a cikin rayuwarmu.
Yanzu shi kenan so kuke sai a taɓa mutunci na, a taɓa mutunci na ba zan yi magana ba.
Harkan arziki ne kawo ni gidanku, ba harkan tsiya ba.
Zan kashe kaina kowa ya huta.
Habibu, Habibu ka fito mana.
Taimako na kake duk lokacin da ga ina da buƙatar taimako. Allah ya saka mana alkhairi. Allah ya bani ikon saka da wannan abin alkhairin da kake.
Wannan wata irin rayuwa ce.
Bari in je in nemi kuɗi dan Allah. Unguwan nan fa kowa ya tsani.
Amma wannan yaron ya cuce mu wallahi. Gaskiya ta kaita mu ya cuce mu bai kyauta ba.
Haka Allah ke yi ikonsa, ya jarabci wanda ya so, ya kuma ba wanda ya so.
The parent deaths when his sister is in miserable situation. There is no true love without of jealousy.
Duk abin da ka tara, duk mukamin da ka kai, duk matsayin da ka kai, duk a inda kake mutuwa za ta iya maka yankan ƙauna lokacin da baka tsammani.
A tunaninka idan duniya ta juya maka baya ni zan juya maka baya?
Na rantse da girman Allah na fasa auren nan.
Kawai mugun halinka shine yasa ba zan ɗauki ƴata in haɗa jinsi da ɓarawo ba.
Ka guji son zuciyarka domin ganin cewa ka gina rayuwarka kai kai kaɗai.
Allah ka zama gatan shi.
Hasbunallahu.
Ke!
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni, abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ne ka je ka kawo mun wa'annan sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce Dole ki ce haka mana.
an yi girman kobo. Kin ci gari gama kin zama babban kobo.
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so ɗauki wanda ba kya so. Ah.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira sai kun kwana kuna zabi. To ku nemi kayan Biz Classics.